Magungunan gargajiyan nan ce taku, wato Dabino Herbal Medicine da ke ƙasar birnin Zazzau, ma'ana Zaria kenan a Kaduna State, birni kenan. Al'ummar duniya baki ɗaya, shahararren wannan kamfani da ke birnin Zazzau ya tanada.
Allah ya kawo su da Allah muke takama, irin su muke takama da su ɓangaren su filayen.
Ga Alhaji Tanko nan da Alhaji Yahaya da wasu baƙi daga African Zaman Lafiya Ambassador.
Da Allah.
Ko me za a tattauna a kai ba mu sani ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ko me za a tattauna a kai ba mu sani ba, jama'a dai ga muga
Juyo a ganmu. Makasudin zuwan mu wannan wuri, mun zo wannan guri ne a matsayin mu na al'ummar arewacin Najeriya kuma Hausawa, wadda muka zo mu ƙara sa ido akan abin da ake yi na yaɗa al'adu na gargajiya da ake a wannan wuri. Sannan mu ƙara gaya wa duniya cewa wasan dambe yana da asali, wasan dambe kuma wasa ne da ake yin sa na gargajiya, kuma yaɗa al'ada ce ta Bahaushe da kuma sauran ƙabilu da suke da sha'awar irin wannan wasa. Mun san Alhaji Ali Zuma daga shekara 15 zuwa yau cikin wannan hidima. A matsayin mu na 'yan jarida mun yi masa ayyuka kala daban-daban. Tun yana yi a Sokoto muke tare da shi har zuwa nan da ya dawo, sai dai nan ɗin yau ne zuwan mu karo na farko don mu irin wannan mu'amala da shi. Alhaji Ali Zuma yana daga cikin mutanen da wannan ƙasa tamu ta Najeriya take alfahari da shi wajen yaɗa al'adun gargajiya, wajen sama wa matasa aikin yi, wajen sama al'umma daban-daban aikin yi, domin ku kun fi ni shaida cewa masu cin abinci a wannan gidan dambe alal al'alli za a samu guda 30 masu cin abinci a wannan gida. Dan mutumin to an ce masu fi, to ka bar shi.
Sun fi haka, sun fi 100 ma.
Mutum nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashinka? Najeriya tana alfahari da kai, kuma Najeriya za ta karrama ka a matsayin ambasadan zaman lafiya. Wannan shine sanadiyar zuwan mu. Muna ganin cewa Ali Zuma ya cancanci a karrama shi da satifike na zama ambasadan zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Ali Zuma ba!
Yana
Ambasadan zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya
Gidan kallo, duk Wanda ya zauna kallo ba za a tafi shashanci da shi ba, ba za a tafi sata da shi ba, ba za a tafi ƙwace da shi ba, ba za a tafi kidnapping da shi ba.
na Najeriya, eh mana.
Don haka muna ganin ambasadar Alhaji Ali Zuma ya cancanci ya zama ambasadar zaman lafiya. To ga dai shugaban wannan ƙungiya na arewacin Najeriya zai yi bayani. Kafin ya bayani, sunana Yakubu Hussein Muhammad, ni mutumin karamar hukumar Takai ne daga jihar Kano. A tare da ni akwai Alhaji Abba Yakubu, a shi ko mutumin jihar Kaduna ne daga nan nan kusa da ku. Akwai Alhaji Abdulsamad Ismail, shi ko mutumin jihar Katsina ne, sai kuma shi mai gayya mai aiki in ya zo jawabi zai gabatar da kansa, sai ɗan jarida da muke tare da shi gashi yana rikodin daga gidan talabishin na Tauraruwa da kuma S TV da kuma rediyo.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Tun da na zo gidan nan gaskiya cikin farin ciki nake. Ba dan ba da yin ce Ali Zuma ne ma ko in sa zare ne a ɗan jarraba. Amma makaranci a kai ni Kano ban yarda ba, ba zan sa zare ba. Amma cikin yarda Allah mun yi tattaki tun daga tasoshinmu mun zo wannan guri mai alfarma. Na ga matasa 'yan uwana iri-iri, kowa yana ta nishaɗi a wannan guri. Don haka a wannan rana muke farin cikin majalisar matasan Afirka take farin cikin bawa Ali Zuma shaidar karramawa ta ambasadan zaman lafiya. Daga yau sunansa ya tashi daga kowane suna ya koma ambasada Ali Zuma. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Ko ta kai ne. Amma kamar gidan mu
Ambasadan zaman lafiya.
Yawwa.
Ambasadan zaman lafiya. Alhaji Ali Zuma.
To bayan wannan Da shi shugaban ƙungiya ya
Congratulations. Eh, muna taya ka murna.
Akwai wato yadda kuke ganin mu muna da da tambarin Najeriya, an rubuta Africa Peace Ambassador da kuma tuta ta ita wannan ƙungiya. Za mu so alhazai da ya ɗauko a matsayin aminansa su rataya masa. Sai kama ku rataya masa. Certificate ɗin.
Alhaji Umar, Alhaji Tanko. National Coach!
Ali Zuma ya zama ambassador na lafiya. To wani ya ce wai ba mu kirawo mata ba, na ga 'yan mata, bari mu kira guda biyu. Za mu kirawo wasu yara cikin nan. Ina 'yan matan da suke yi masu murna da wannan abu yake? A kirawo wasu yara guda biyu 'yan mata, su ma su miƙa masa wannan ɗaya abin kyautar da za mu miƙa masa. Eh. A ga sunan tasowa. Wasu ma mata su miƙa masa tunda abu ne da ake na matasa kuma eh ke gaba ne ke kaɗai haka. Biya. Duk wanda yake zuwa ko kuma yake zaune a wannan unguwar ya san cewa duk abin da kake yi na alkhairi ba ka rasa masu hassada. Yanzu na san wanda suke hassada da Ali Zuma yau cikin su ya ɗori ruwa, yau suka Alhaji Ali Zuma ya zama clean, Alhaji Ali Zuma ya zama ambasadan zaman lafiya. Muna taya ka murna sosai, muna addu'a Allah ya ƙara maka.
To ga na mata nan za su bashi. Ku zagaya zagayo nan ki riƙe.
Allah saka muku da
Allah sa matan nan ka ba su tukunci ko da duk wasa.
Wannan mata ta ɗauka
Al'ummar yanki ne inda yanzu bai zan ce kun ba, ina tare da shugaba mai gida mai aiki, ciyaman na ƙasa. Bai san yi magana ba sai abin da ya zartar sai wa kowa ba tare.
Kowa ta bishi.
Farin ciki da Allah ya kawo wannan rana karama ɗan uwanmu, aminu Alhaji Alfa da wannan bashi na a wanda aka bashi na ambasadan zaman lafiya. To alhamdulillah na Afirka gaba ki ɗaya. To muna matuƙar farin ciki. A sunan Alhaji Adamu Muhammad Tako, ni ne chairman na sapota na ƙasa na damben gargajiya gaba ɗaya, da kudu da Jamus da Gurmara, ni ne shugaba, kuma ni ne shugaba kuma da kudawa na ƙasa gaba ki ɗaya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki kuma mun fi kowa murnan karramawa, saboda ko ba komi wannan al'adunmu ne na al'umman arewa, tun kaka da kakanni muka taso muka gani. Saboda haka mu ma ƙoƙarin shi mu ƙara ɗaukaka wannan al'adunmu saboda ya tafi a zamanance. Kuma muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana, ta sa mana hannu, al'adunmu zai gaba a mai ƙoƙari da kowace al'umma na duniya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki da wannan karramawa da Allah ya saka masa alheri, kuma Allah ya fi zumunci, kuma Allah ya ba mu.
Abu na ƙarshe shine we are in Nigeria. We have to use our language, our official language. Let me invite our member, Abba Yakubu, to come and say little things in our official language.
Assalamu alaikum al'umman Arewa da al'umman Nigeria. I stand before you today, Ambassador Architect Abba Yakubu Yusuf Takai, and it is with great pleasure and joy that we tell you that UNESCO has recognized traditional wrestling that we call Dambe as one of the best and the finest sports of uniting not just the northern Nigeria, but as one of our games that will be playing in the next Olympics, the World Olympics. So I want us to be
Baki ɗaya. Shahararren wannan kamfani da ke birnin Zazzau ya tanado muku magunguna waɗanda suka yi daidai da matsalolinku al'umma, wanda Insha Allahu idan aka sha ana samun waraka da yardar Allah. Wato Dabino Herbal Medicine cibiya ce wadda take ba da magani da sharaɗin addinin Musulunci. Shi yasa nake cewa ku zo mu garzaya kwanmu da kwarkwatan mu domin samun waraka da yardar Allah. Dr. Alhaji Umar Herbal Medicine ya yi suna da shahara ne wajen magance kowace irin matsala idan ka zo da ita da yardar Allah. Kuma cibiyar tamu ba waje ɗaya ta tsaya ba, ta zaga ko ina, birni da ƙauye. Cikin matsalolin da wannan ƙungiya take magancewa da yardar Allah su ne wanda yawancin al'ummar duniya muke fama da su, su ne kamar haka: akwai basir mai tsiro, basir mai sa kumburin ciki, yawan hutu, kashi da jini, basir mai sa fitar baya, taurin ba haya, kashin majina. Wannan kaɗan daga cikin.